Da zuciya ɗaya na fita daga jam'iyyar NNPP, kuma ina godiya da damar da ta bani na zama gwamna, in ji gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf a cikin sanarwar ficewarsa daga jam'iyyar. Gwamnan bai tafi shi kaɗai ba, 'yan majalisar dokokin jihar Kano 21 da wasu takwas na majalisar wakilai, kazalika da shugabannin ƙananan hukumomi 44 na jihar sun yi masa mubaya'a inda suka taru suka fice daga jam'iyyar NNPP a hukumance a wannan Juma'a. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya danganta matakin da rikice-rikicen cikin gida da ke ƙara dagula harkokin jam'iyyar da kuma buƙatar kare muradun al'ummar jihar Kano a matsayin manyan dalilan watsi daga jam'iyyar. A cikin wasiƙar da gwamnan ya aikewa shugaban jam'iyyar NNPP a mazaɓarsa da ke cikin ƙaramar hukumar Gwale, ya sanar da ficewarsa. Sai dai gwamnan bai tafi haka ba, ya nuna godiya ga jam'iyyar bisa damar da ta bashi da kuma goyon baya wanda ya samu a tsawon lokacin da yake cikinta. Ya ce daga shekara ta 2022, NNPP ta ba shi dama da goyon baya daga shugabanci da mambobi a faɗin jihar Kano, lamarin da ya taimaka masa a tafiyarsa ta siyasa. Sai dai gwamnan ya bayyana cewa rikice-rikicen shugabanci da shari'o'in da ke gaban kotuna sun daɗe suna girgiza tsarin jam'iyyar a matakin jiha da ƙasa baki ɗaya. A cewarsa, saɓanin ya haddasa rarrabuwar kawuna tsakanin 'ya'yan jam'iyyar, lamarin da ya raunana haɗin kai tare da haifar da rashin tabbas game da makomar jam'iyyar ta NNPP. Amma kuma gwamnan na Kano bai faɗi jam'iyyar da zai koma ba, sai dai tuni jita-jita ta yi ƙarfi a kan cewa zai koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, wacce a zaɓen shekara ta 2023 ta yi adawa da shi. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.